الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna safiyar Talata, 21 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai malam Albani gina ba don kuma sai dan da awarsa. Da fatan Allah idan malam Allah kuma ya shige mana gaba, ya sa kuma mu kare lafiya. Na je mun kwana akan aya ta 62 ko? Mun taso tun da Allah, inda Allah yake ce mana, ke mana bayani game a ya sabuna annama numidun bi min malin ko wa banina, shin tsammani ne, wato mun kusan su ne suke tsammani muke ta ba su wannan, muna ba su dukiya, muna ba su makami, muna ba su kaza da kaza. Bal la yash'uruna, sam ba su fahimcewa, ba sa sanin cewa wannan jarabawa ce. La yash'uruna ay la ya'lamuna annama numiddu bi mali wa mali wa banina fitnatan lahum wastidrajan lahum. Bas ban cewa wannan jarabawa ce ba, kuma ta lalace Allah yake musu. Da aka ba da dukiya da rashin dukiya ba shine ma'auni a wajen wa Allah yake so ba. Kamar da Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Wanda ya imani aiki na gaba, wannan shine ke nuna abin da ke kai mutum kusa da Allah Maɗaukakin sarki. Amma dan Allah baka dukiya ba Allah ya zarge su zarni wa man khalaqa tauhida waja'altu lahu malan mamdudan wa banina. Shi ake ganin akwai matsala maka sai gaba matsala kawai kuma yana tafiya daidai. Kar ka ɗauka wannan Allah na son ka ne fa. Ta yi halas kake nema, Allah yana ga dama ya buɗa maka, falalar shi ne. Kai ta struggle wajen neman, Allah ta buɗa maka. Wanda Allah ke bi haka, duk abin da taba sai ga Allah ya buɗa ya zama arziki. Duk abin yawa mu ba mai da a ce wai ba mutum ba zai samu arziki na yanzu ba, ƙarya ne. Tunda Allah yake shine huwa khairur raziqina, har yanzu kuma yana arzutawa, kuma Allah ba zai arzuta ka da haram ba. Mun fahimta? Ina ce Allah ba zai arzuta ka da haram ba, shine bai halasta maka da haram ba, amma kuma ya ɗauki nauyin zai azurta mutane. To har yanzu ɗan adam zai samu arziki na haram in ya nema. Ba mata kuma neman kana baka ne, baka ma san hukuncin abin da kake ba. To wannan fa in Allah yana ta baka, kar ka ɗauka soyayya ce ga Allah Maɗaukakin sarki a gare ka. Kar ka ɗauka Allah ya fifita ka ne. Kun fahimta? Haka yan uwan yan siyasa, mutanen yan siyasa, in Allah ya baka kana tan abubuwa kana ganin kowa ma abin nan, kar ka ɗauka wai Allah na son ka ne ko kuma a kai wani so special ne. Abin da za ka gani ka ji daɗi, wani ma ya gani ya ji daɗi dangane da kai, to fa shine illa man amana wa amila salihan fa ulaika fil ghurfati aminun. Haka ai take ko? Sai wanda ya imani ya aiki na gari, to wannan su ne suke ɗakuna na aljanna cikin aminci. To wannan shine ake aunawa. Ina fata fahimta. Hadisi ya tabbata, annabi yake cewa dan kaga bawa yana ta saba wa Allah, yana ta saban Allah, Allah kuma na bashi dukiya. Sannan muka zauna a kudu, mun na lura da wani abu kuma na ji ana faɗa. Akwai waɗanda suke ganin su wai in ba su saba Allah ba, sun yi fasikanci ma, wai ba sa samun arziki. Yes, wani zai ka ji wannan haɗarin fa, wai mutum zai tawo daga Benin ko da Qatar ko daga ina ne zai zo arewa sayayya, sai je sai yayi zina tukuna, da janabar zina sai ya taho kasuwa.
Ko dai malamin ɗan ɗariƙa ɗan bid'an nan ya bashi wannan fatawar, ko kuma shi kanshi ya jaraba haka, yana ganin kamar haka ɗin shine ke kawo mai arziki. Sai ka ji mutum yana faɗa wai dukiya sai da haram ai. Ina fatan fahimta. To mai annabi ya ce, idan ka ga bawa yana saba wa Allah, Allah na ta bashi komai, fa inna ma huwa istidrajun. Annabi ya ce istidraji ne, ba ƙauna bace. Ka san istidraji ko? Talala. Ka wulaƙanta ne, Allah bai san ka ne baka da wannan abu. Amma idan ka in Allah na son mutum, da ya kauce sai Allah ya tocin ɗin shi, da ya kauce sai Allah ya taɓa shi, sai ya dawo kwana. Ina fatan fahimci wannan abu. Da yawa magabata aka ce suke suna gane sun saba Allah ko da ba su fahimta ba a cikin rayuwarsu. Idan ya koma ya ce matar shi wance kaza, ta ce ni ka jira da Allah, ta ce to ba ku abin ne Allah kenan. Ina fatan fahimta. Ya ba dan shi ya ga wasu abubuwa, to sai ya tsaya tunanin me ya faru. Shi yasa aka ce Imamu Shafi arshadani ila tarkil ma'asi fa innal hifza hibatun min illahi wa inna Allaha la yu'tiha al-hasi. You see? To sukan gane wannan abu, sukan gane cewa sun Allah saboda Allah ya taba su, sai su gane cewa to sun Allah. Amma jahili shi abin da yake gani, duk sanda ake tara mai kuɗi ake bashi damammaki, to shikenan Allah na san shi ne. Idan ko Allah ya jaraba shi kuma, idahum yaskhaduna, sai ga yana ta fushi. Wataƙila kai ma ka wannan tunanin, ya ake America suke wahal da musulmi, Yahuda suna kashe musulmi a Falasɗina, an rasa mai shiga ya dakatar da wannan abu. Nan ma Najeriya sun biyo mu, ina ne gashi nan ko ina da ina. Ya aka yi su ƙasar su ba ɗauke wuta, mu kuma kullum sai an ɗauke ɗauke wuta. Ita ita ce ma sunna mu a nan, ko ba haka ba? Ya ɗauke wuta sunna ne a Najeriya. Eh, to me yasa kuma can suke da motoci da jiragen ƙasa ko ina sululu, aje a kai ka cikin abu mai sauƙi? Kun fahimta? A wannan dama ai Allah ya maka magana ce bawan Allah. Ka kanta su tauba, Allah ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Tarin dukiyar da aka ba su, wala auladuhum, kakkai kasu burge ka. Inna ma yuridullahu ranar kiyama wa tazhaqa anfusuhum kafiruna, su mutu suna kafirai. Ina fatan fahimta. A dama wannan ai Allah ya dama shi faɗa musu ne, su ma istidraji ne Allah ke musu. Sannan idan kaga ana cin nasara a musulmi, dama annabi ya faɗa haka abin yake. Wataran a ci nasara musulmi su ci nasara, wataran kafirai su ci nasara akan musulmi. Amma in kaga an ci nasara akan musulmi, to mu musulmin ne muka ba da kafa. Misali yanzu halin da ake ciki, ina ukhuwa islamiyya take cikin mu? Ba ta. Yan wata na musulunci, ina gaskiya da amana da riƙe? In ya zama akwai barkwanci da wasa dariya a wa'azin naka, duk kenan za ta maka tafi a ta dannawa, mata su ta share ɗinka a ta trending. To ko kuma kai ta zagin shugabanni, in za ka daddage ka zazzage su kai ƙarfin hali, ai za ka yi suna shi ma za a saurara. Amma da za kuma in wancan wa'azin kowa zai ji, ɗan ɗariƙa zai ji, zage zage kake kawai. Kuma wannan ita ce kaɗai rayuwa. Ina ba ta fahimci wannan abu. Kuma ba yarar da za a musulmin su ɗaukaka sai sun bi wannan hanya. Wallahi sai an bi wannan. Faqim lid-dinil Qayyim hanifa. To ka tsaye da addinin ka gaba ɗaya, ka fuskanci Allah da addinin ka gaba ɗaya. To wannan shine mataki na farko za mu yi gyara. Amma yau ka tsaya da waccan aƙida, wannan tsaya da waccan aƙida ta banza, wannan ya saba ƙara ana gani. Sannan kuma ku ce kuna son nasara, dole kafirai su samu nasara akan musulmi mana. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ba za mu tsaya kan sunna ba ta manzon Allah? Kowa sai ya kawo ya ce dan me za a yi, shi ma ya isa faɗa kaza da kaza, ga abin da manzon Allah a ce ba shi kamata a yi ba, ga wanda ya kawo, sai a ce za a ci nasara. Jama'a, ba muna nan aka yaƙin Uhud ba? Yaƙin Uhud ɗaliban manzon Allah ne, cikin su ba wani mai aƙida ta banza, domin Allah ya taimaka da aka taho sai da munafakan suka mazaya, suka ware kan suka koma, sai zama zallan musulmi suka tafi yaƙin. Amma a su musulmin ne suka saba wani umarnin manzon Allah kwara ɗaya, Allah ya ba dama aka ba su kashi, aka kashe mutum 70 a cikin su, aka ji da yawa ciwo a jikinsu, har manzon Allah zai riƙa fasa mai kai aka an saba manzon Allah guda ɗaya. Ce ne Ku tsaya nan, kar ku sako, ko mu mutu ba ku za je a nan wajen. Suna ganin an ba da Allah ba nasara ga kafirai can ana sarar, suna ta gudu, suna zubar da dukiyoyinsu. Sai suka ce, to annabi dama ya kadan mu ci nasara ne. Kawai sai suka sako su ma, sai Allah ya jiyo da kafir a kansu. Ina fatan fahimta. To in kaga an ci nasara akan musulmi, to sai dai akan irin wannan abu. Allah ya sa kun gane karatun. A dungula mu nake cewa samun tarin duniya ba yau aka fara ba, ba shi ke nuna kafirai suna kan gaskiya ba. A zamanin manzon Allah, Qurayshawa da ƙarfinsu da gadafa da suka haɗa sun fi su manzon Allah ƙarfi a duniyance. Hawazin da aka yi da su, tarinsu da ƙarfinsu da makamai ya fi na sahabbai. Bayan rasuwar manzon Allah, yaƙin da aka yi na Yamama da Yarmouk, da yaƙin da aka yi na Jisir da Rumawa da Farisawa, duka suna da technology fiye da na suwa, fiye da na musulmi. Amma yana waɗannan suke da nasara. To ya aka yi waɗancan masu technology na lokacin sahabbai da Rumawa da Farisawa da waɗannan ƙabilun Larabawa, su Yamamawa ɗin nan, su Musailimatu Kazzab, ya aka yi ba su iya cin nasara akan musulmi ba? Musulmi ‘yan kaɗan suka danna wannan manyan ƙasashen, saboda waɗannan musulmin suna kan tsarin da manzon Allah ya karantar da su ne, suna da aƙidoji masu kyau, aƙidansu lafiya, suna bin manzon Allah sau da ƙafa. Shi yasa ‘yan kaɗan da suka tara sai Allah ba su nasara. To haka a yau da muke a duniyar nan, idan musulmi suka gyara, suka riƙe wuta akai da manzon Allah ya nuna musu, ya karantar da su, na rantse da Allah, duk tattalin da Amerika ta yi na bama-baman nukiliya sama da 5,000, da tattalin da Rasha ta yi sama da 6,000, da tattalin da Isra'il ke sama da nukiliya sama da guda 90, da wanda Turai ta yi saboda kaza, duk wallahi tallahi ba abun tsoro ba ne. Duk sai Allah ya rusa su wallahi, yadda Allah ya rusa kafiran suka gabata akan su. Ai da Allah ya ce wa man nasru illa min indillahi al-aziz al. Ai nasara tana wajen Allah ne. Wallahi yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Wannan mai abin tsoro zo kai ma musulmi abinka duk inda kake alheri ne, kana raye alheri, in ma kashe ka alherin zaka nufa. To menene matsala ciki? Me matsala ciki? Ana turar mutane America sun shigo, kada Allah ya sa su bar America su dawo nan ba, sai me? Sai mene? Musulmi ya tsaya shine matsalar kanshi. Mu musulmi mu ne matsalar kanmu. Ina fata kun fahimta. To ku fahimta cewa ya kai ɗan boko, ya kai wanda ka waye, kada shi ɗaya ka cewa har ya samu ka shakka cikin addinin ka saboda Turawa sun je advance in technology. Kada ka damu da wannan abun. Allah na nufin ya jaraba su ne kuma ya jaraba ku. Ya ga za ka zauna kan imani ko za ka yi rawa, za ka yi shakka akan addinin naka cewa to ya akai suna kafirci ga Allah, Allah na ba su wannan ƙarfi da arziki da menene. Shine an samu abu a zamanin manzo Allah, an samu irin haka ma, an samu wanda suke da ƙarfi da technology wanda musulmi ba su da shi. Ina fatan fahimta. Su jarabawa ce a gare su, sannan mu jarabawa ce, kamar da Allah ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Zan jarraba ku da alkhairi da sharri, duk jarabawa ne. Alheri jarabawa ce, sharri shi ma jarabawa ne. Yawa kuma ce wannan abun ko Allah ka samu dace. Allah ka gyara ƙidojin ka tabbatar akan daidai. Allah sai ce innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiquna. Mutanen da Allah ke nufin su da alkhairi su ne waɗanda suke tsoron Allah madaukakin sarki. Walladina hum bi ayati rabbihim yu'minuna, masu imani da ayoyin Allah madaukakin sarki. Ayatul qur'aniyya wal ayat al kauniyya. Ayoyin Qur'ani da muke karantawa suna da imani da su sosai, sun yarda da su kai tsaye. Kamar da muke faɗa, mu nan 'yan salafiya, duk wata aya da wani hadisi inganta manzon Allah mun yadda za mu yi aiki da shi gurgurdan iyakanmu. Amma ba za mu ce akwai aya ko a daina karantawa ba ko kuma kaza da kaza. Wasu akwai masu cewa akwai ayoyin da ya kamata a ɗan daina karatu, amma ba a Najeriya ba, ƙasashen Larabawa. Akwai ayatul kauniya. Me ayatul kauniya? Shine halittun Allah da kake, haka ne ko ba haka ba? Duwatsu da Allah aje da ruwa da aje a ƙasa da tsirrai ke fitarwa, duka ayoyi ne. Kai haka ka Allah ya ce wa fi anfusikum, ba ka ganin kanku ayoyi ne? To su ɗin nan, walladina hum bi ayati rabbihim yu'minun, su masu iman da ayoyin ubangijinsu ne. Walladina hum bi rabbihim la yushrikuna, kun gani ko? Su ne waɗanda ba sa shirka da ubangijinsu.
Sai wanda ba sa mene? Shirka da ubangijinsu. To wannan fa sai ka san mecece shirkar, sannan ka san tauhidi, ka zauna lafiya. A dai wannan makaranta ta mu ana karantar da kitabut tauhidi, sannan duk sannan muka samu dama sai mun tsaya mu wannan bayani din. Walladina hum yu'tuna ma atau, su ne masu ɗaukar abin da Allah ba su na dukiyarsu su ba da dan taimakon Allah, su ba talakawa, amma qulubuhum wajilatun, a tare da haka zukatansu suna cikin tsoro, annahum ila rabbihim raji'una, cewa za fa su koma wajen ubangijinsu, sun wannan sadaka da suka yi ta yi ko ba ta yi ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. To an samu wannan cewa an tafi na Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta tambayi manzon Allah game da wai waɗannan wayan mutane ne a ce ka ɗauki dukiyarka ka yi sadaka fi sabilillahi kuma tsoro ya kama zuciyarka. Aisha ce ahumul ladina yashrabuna al-khamra wa yasraquna ya rasulullah, sun ma shayagiya barayi shine suke sadaka kuma ta dawo tana damun su. Allah ya binta Siddiq, annabi ce a'a, ya ke gidan Siddiq, walakinnahum laduna yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna, su ne dai mutanen kirki masu yin sallah, masu yin azumi, masu yin sadaka, wa yakhafuna alla yuqbalu minhum, wai kuma suna jin tsoron to kada fa sadaka da suka bayar kuma Allah ya amsa ita ba. Kun fahimta? Ulaika yusar'una fil khairati, sune Allah yake yawan sauri sauri wajen alkhairai. Ma'ana sadaka da ka ɗauka ka bayar ita ma, duk ibadar da muke ita ma akwai tendency Allah ya amsa, akwai tendency kuma yazo mene ba ya amsa ba. Ka iya kaje ka ba da a samu naƙasu wajen miƙawa, ko shi ɗan shiga maka da riya, ko jiji da kai, ko san a faɗa. Ina fatan fahimta. Ko ma ka zo ka daga baka cutar da wanda ka ba. Kamar da je Malam Umar mai tafsiri a nan ya kawo wannan abin. Yanzu kaga wani salo da ake an cakuɗa ƙarya da gaskiya a cikin shi, shine za a zo za a ba da taimako wasu organization haka, ko wasu mutum ɗaiɗai ma, sai mutum sai ya zo zai ba da, sai a je sai a yi recording. Ce baba, eh, kana jin yunwa ne? Wannan ai tambaya ce ta rashin hankali, rashin kunya ba. Rashin kunya ne wannan. Ka zo ka kada diji a zaune zugum, da gaske ne wata yana jin yunwa ɗin. To dole gani wani kuma yunwa ta yake ji ba, wani tunani ne kawai yau akan shi. Ina fatan fahimta. To sai ka zo ka ce babu ina wanda aka zama kadiya abin nan, alhamdulillah, to mutane ne wasu abin nan, mun ga dai ga wani alheri ya kamata mu kawo maka cikin girmamawa da mutuntawa. Amma baba kana jin yunwa ne? To ga buri sai a ba mutum, to gashi Allah wata ran sai labari. Wannan ina ganin ba kalma ne ya kamata a ba. To gashi mun kawo maka wannan na fi sabilillahi. To abu na biyu daga cikin matsalar shi ne sai a ɗauki hoton mutum. Yanzu wani ɗan na zuwa gani ko ta sai a ce oh, a ikon Allah ga babanta ne ko na aka ɗauki aka bidiyon shirin nan. Sai ashe dama babanki ko abinci bi ci da ko a gida ke ta wani, wataƙila tana wani kauɗi. Ko ba haka ba? Gashi an sa babanta a titi, an sa shi a TikTok ana yawo da shi. Ko kai ka zo kana ta wani bunƙa hura hanci, an riga an tona maka asiri. Kun fahimta? To kaga wanda bai kamata ba. Amma su abin da suke yi masu wannan abin tun da suna bara ne, suna barauto kuɗin ne, ba nasu bane. Wai suna so mutane su gani su ƙara ƙwazo wajen ba da kuɗi, ko mutane su gaskata cewa kuɗin da suke ba su suna badawa. Ina fata an fahimci wannan abin. To kaga an haɗa abubuwa daidai da ba daidai ba a waje ɗaya. Dama nan ake samun matsala in aka cakuɗa ƙarya da gaskiya sai a ruɗe a kai. Daidai ɗin shine wannan abin da suke na organization ɗin, abun agoyi bayan su ne. Wa ta'awanu alal birri ne wa taqwa, taimako ne wajen aikin kyautatawa da jin tsoron Allah. Su masu kuɗin watakila ba za su iya bi suna neman talakawa irin suna ba su ba. To wannan ga ƙungiya za ta rinka bi, shikenan sai a tura kuɗi wajen abu na ɗin. Wannan abu ne mai kyau. To amma inda ake approaching ɗin, kai da ka bada kuɗi sai an kawo maka bidiyo ɗin. Shine Malam Umar ya bada wata mai kyau a wajen nan, wata shawara. Me yasa ba za a ɗauki hoto a cire kai ba? In ma za a bidiyo ɗin, to a bidiyon wani gashi gashi an tara mai kayan gashi gashi, ko mu da shi a ji shikenan, ba sai an sa hoton kan mutum ba. Na? Ba sai an rufe fuska ba. Su sun yi editing, za a sa ɗan dishi dishi ne, ba za a gane fuskar ba.
Shi take nufi.
Eh?
Shi take nufi.
Ita Ruqaya?
Eh.
Aiki nake kenan? To, za a sa wani mai dan dishi-dishi ne haka, sai a fuska, sai gaba ga fuska kowaye ba, amma gashi nan an ba da. Tunda wani din shi in ba ya ga haka ba sai ɗauka ba sadakar da ba ta je ko ina ba ne. Ina fatan kwanci wannan abu. Allah ka samu dace. Don haka alladhina yu'tuna ma ataw qulubuhum wajila, sune waɗanda suke mutanen kirki, suna bayar amma suna jin tsoron ko ba za a amsa masa ba. Kun mace wani abun ko? To sai Allah ya ce masu irin wannan siffa, in kai kana wannan siffa din ma, to ka sani ka wanda Allah ke gaggawa zuwa cikin alkhairi. Wani cikin magabata, Al-Hasan Basri, yace adrakna aqwaman, mun rayu da wasu mutane, inji Al-Hasan Basri, kanu min hasanatim an turadda alaihim ashfaqa minhum ala sayyi'atihim an yu'azzabu biha, cewa tsoron da suke wajen ayyukansu na alkhairi kada ya zama Allah bai amsa ba, sun fi jin tsoron haka fiye da laifukan zunubi da suke yi. Ina fatan fahimta, domin su zunubai da suke nan da nan sai Allah yana shatuwa shi kenan, Allah inni la ghaffaru liman taba. Amma kai za ka yi ta aiki, kai ta aiki, wataƙila Allah bai amsa gaba da. Shi sa Annabi Ibrahima da Allah ya sa shi gina Ka'aba, da ya gina, ya gina shi da ɗan shi Isma'il. Bayan sun gama gina, me yake cewa? Rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka amsa mana. Zaka maki Allah ne ce gina Ka'aba fa, ya nuna mai wajen, ya kuma gina, amma ce yake ya Allah ka amsa mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul, Allah ka amsa mana, kai ne mai ji mai gani ya Allah. Yana kankan da kai wajen Ubangiji, Allah ka amsa mana. Ba wani alfahari a ciki. Na fatan fahimta. Da aka ce muke Allah ya amsa mana. Allah ka samu dace. To Allah yake cewa ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiquna. Wa'annan sune suke gaggawa wajen ayyuka na alkhairi, kuma su ma dama masu rigirge ne zuwa ga wannan aiki din. Wa hum laha sabiquna yana ɗaukan su masu rigirge ne a wajen sallah, za ga suna rigirgen zuwa sallah a lokaci. Dukkan wani aikin alkhairi ga to su ne ake samu a gaba gaba. Wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah kuma yace ba ma dora rai sai abin da ta iya. Ba wata doka da Allah ya sa a duniya sai akan wanda zai iya. Kun fahimta? Eh, wanda bai da kuɗin zakka ba a ce sai yayi ba, ko ba haka ba? Wanda kuma bai da lafiya ba a ce sai yayi azumi ba. Matafi ba sai yayi ba. In ba kai sallah a tsaye kana iya dama ka zauna. To la nukallifu nafsan illa wus'a, ba ma ɗora rai sai abin da ta iya. Waladaina kitabu, sai dai muna da wani littafi a wajenmu, shine littafin da Allah ya rubuta kaddarori na bayi. Sannan akwai littafi da Allah ya ɗora wa bayi kusa da kusa, kowa cikin mu nan akwai littafi a manne da shi. Wa kullu insani alzamnahu ta'irahu bi unuqihi, dukkan dan adam akwai littafin da ke da ɗan bayanansa a wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura. Za a fito maka da shi littafin gashi nan, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai za karanta rana kaza kayi kaza, ƙarfe 1 dare na tashi na fara sallah har asar, sai kai dariya. Rana kaza kuma na je na share masallaci, oh har da share masallaci, sai kai dariya. Rana kaza, to rana kaza kuma da zo masallaci ne wa mama na ƙarya ne, sai na dan wuce wajen saurayi na, to rai sai ya ɓaci. Rana kaza da ni aka yi gulma aka zazzagi wance, rai sai ya ɓaci. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Duk abin da kai an naɗa, duk zamanin da muke kawai ana naɗa. Ina fatan fahimta. To Allah shi kyauta, Allah sa mu ga alkhairi. Wa ma man uta kitabu bi fa sawfa yaqulu fa sawfa yuhasabu sai sira.
Sawan
Wanda aka bai ta dama zai abin nan. Wani kuma aka ce fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda aka bashi ga alheri sai ce yana ta murna karanta. Wanda aka bashi ta hannun hagu fa, to nan kuma in ya ga ashar sai ce fa yad'u, sai fa kiran halaka, wayo ya shiga ku ya lalace. Wancan kuma in ya gani shi ma ya gabata da kyau sai ringa koyi littafin mali hadal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabira illa hasaha. Kawai ya talamentin amma a banza tun da an je lahira. To wannan ake gyara, Allah ka sa mu gyara anan. Waladaina kitabun yad'u bil haqqi wa hum la yuzlamuna.
Kuma su ƴan adam ba za a zalunce su ba, ba za ka yi wani aikin alkhairi ba ka zo baka gan shi ba, shine wahum la yuzlamuna. Ba za a jibga maka na zunubi ba, ba kai zunubi ba ka gan shi, ko kuma kai aikin alheri ba ka gan shi ba, Allah bai zalunce ka ba. Duk abin da kai shine zaka yi na alƙiyama. Da haka kowa cikin mai ringa auna duk abin da zaka yi, ka ringa auna fa cewa wa kullu insanin a'tana da'ira fi unqi, akwai wannan da'ir din yana nan a wajenka, a rayta a wuyanka. Sannan akwai mala'iku masu rubuta, raqibun atid, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai mala'iku suna nan suna rubutawa, suna rubuta me kake yi. Sannan kuma hannunka ne baka yi ba shi ba, kafa baka nan. Za lahira za a yi naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna. Har lahira a dufa wannan bakin, sannan duk hannaye da kafafuwa su yi magana, ce da su aka yi kaza, da su aka joji kaza. Duk abin da muke a cikin ɗaki kuka yi, kun shige ofis ne, kun bar nan da kun hau jirgin sama, kuka mitin a jirgin sama, kun tafi Ingila ne, ko kun tafi Saudiya ne, can Darut Tauhid kuka je kuka tare kuka yi, ko ina duk inda kuka je kuka yi, wallahi ana nan an naɗa, kuma sai an bayanin sanan kiyama. Eh, sai an zo da shi sosai. Za a zo maka, in ka ce za ka yi magana, a rufe bakin, yi wani shiru, hannu yi magana, sai to eh, da mu aka yi kaza, mu muka sa hannu muka yi kaza, muka yi kaza, to mu muka yi kaza, waje kaza, kafa kefa, duk za su yi bayani. Wato shi din za su yi bayani a kanka bayan da aka yi da sunan kiyama. Ga mala'iku masu rubutu, ga hannu, ga kafa, ga wannan tsayir da Allah ya sa maka a wuyanka, ga asalin littafin Allah madaukakin sarki. Ban da kai ka dina, ba wani za a zalunta. Amma duk abin da kuma kai yana nan a rubuce. Duk abin da ke ɗazu in alheri shari'a yana nan. Kin kwana sallah da dare ko? To Allah ba su, Allah saka alkhairi. Amma mijinki ya baki damar zuwa, ya baki damar zuwa, to shikenan kin sallah, ana fatan ki amsa. Wa qulubuhum wajilatun. Kake wato kina wani alfahari, ai je da mu aka tada kabbara, aiwa liman ma ne ta da shi da ya kuskure ya kauce aya kaza, ana ta al'a'a. Ke da ke fatan wannan sallar Allah ma ya amsa, ki fatan Allah ma ya amsa. Shi ne magana, ba wani ji da kai. To wannan zaki gan shi a rubuce lafiya lau. A kin fito ne kin ce miji ya ce ba zai je ba, kake je shi, ki zauna a gida kina cewa kai baka san Allah ba, baka san abin arziki ba, mazaje duk sun tashi, ke kana nan. To Allah bai baki dama ki fita ba sai ya ba da izini. Ina fatan fahimci wannan abu. Yawa, in duk mazajen garin nasu fito tahajjudi, shi ko ce ba zai fito ba, a ɗaki zai kuma kima kake je. Ina fatan fahimta. To ba za ki fita ba. Kin san dalili? Yawwa, saboda an ce idza sta'athanat, idan matar ɗan ku ta nemi izini, Allah ce, annabi ce kai hana ta. Amma in ya hana ta, ba da mafita. Shi kuma da hana, to ba ci ba ne dan ya saba manzon Allah. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ka samu dace. A da ƙarshe dai duk abin da muka yi sai an mana hisabin alƙiyama. Na in je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك، ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون.
To Allah ce bal qulubuhum fi gamratin min hadha. A'a, zukatansu suna cikin wani ɗimuwa, wato gamra, suna cikin wani ɗimuwa, suna cikin wani jahilci. Min hadha, daga mene? Daga wannan wa'azi, ayoyin Qur'ani da Allah yake karanta mana na Qur'ani, na abishi da fayyace ayoyi komai da komai dai. An fahimta?
Walahum a'malun min duni zalika, suna da wasu ayyuka kuma ba waɗannan ba, su kafarai kenan. Yanzu an cire daga maganar mu'mini can da ake, an kuma kan magana kafarai. Zukatan suna cikin jahilci, gamra, suna cikin rufi, suna cikin gida, gishawa min hada, da dukkan wannan bayanan da ake su ba shike ba sa ganewa. Kuma walahum a'malu min zalika, suna da wasu ayyuka wanda ba ma waɗannan ba na fasikanci, hum laha amiluna, wanda babu mashakka sai sun aikata su. Wannan kamar da fasarar Qatada ta zo kenan. Hatta idza akhadna mutrafihim bil azab, haka za su yi ta tafiya sai mun kama majiya daɗin su, shine mutrafihim, majiya daɗin su. Idan muka kama su bil azabi, da azaba, idza hum yaj'aruna, sai ka suna ta kururuwa, suna ihu, suna neman agaji da ceto. Kun fahimta? To wa'annan wasu malamai suka ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi, suka ce wannan abin da ya faru a yaƙin Badar ne. A yaƙin Badar Allah ya ba musulmi sa'a, sun kashe manya-manyan Qurayshawa da yawa. Domin a wannan yaƙin ne aka kashe Abu Jahal, a wannan yaƙin ne aka kashe Umayya ibn Khalaf, a wannan yaƙin ne aka kashe Utba ibn na Ibn Walid.
Rabi'a.
A wannan yaƙin aka kashe Walidu shi ma. A da yawa manyan-manyan Qurayshawa, majiya masu ƙarfin tattalin arziki, a wannan ranar da aka kashe su. Kun fahimta? Shine hatta idza akhadna mutrafihim bil azab idza hum yaj'aru, sai ga suna ta ihu, suna ta ihu, suna neman agaji. To da yawa malaman tafsiri gaskiya sun tafi akan wannan fassara din, amma Malam Muhammad Ali Mukhtar Shanqiti yake cewa shi yana ganin wannan azabar da za a kama su, na'am, a Badar an musu azaba, an kashe manyan su, an kwashe dukiyarsu, an kama mutum 70, amma wannan aya tana magana ran kiyama ne, saboda abin da muka na gaba don da ya ce hatta idza akhadna mutrafin bil azabi, har sai mun kama majiya daɗin su da azaba, idza hum yaj'aruna, sai ka ji suna ta ihu, suna kuruwa, suna neman agaji. Sai Allah ce la taj'arul yawma, kada ku yi neman agaji yau, kada kururuwan neman agaji yau, innakum minna la tunsaruna, lalle ku ɗin nan ba za a taimake mu, ba za a taimake ku daga gare mu ba. Ba wanda isa ya shiga ya ce zai ba ku kariya daga gare mu. Ai kad kanat ayati tutula alaikum, ayoyinmu ne muka kasance ana karanta maku, fa kuntum ala aqabikum tankisuna, sai kasance kun fi gane cewa ku ringa komawa da baya da baya, ba kwa son waɗannan ayoyi namu. Mustakbirina bihi samiran tahajjuruna, kuna nuna masu girman kai, mustakbirina bihi, kuna nuna masu girman kai, bihi da shi. Nan ma dai saboda sai in mutum ya fahimta zai mustakbirina bihi wa malamai suka ce harami ake nufi. Qurayshawa suna alfahari da mene? Abin nan, haram Makka, filin garin Makka da Ka'aba da suwaye. Suna cewa duk wanda ya zo zai taɓa mu, to ya tuna abin da ya faru a baya, ya tuna cewa wani basarake mai ƙarfi ya taɓa yunƙurin ya kawo hari, Allah ya halakar da shi. Don haka mu ne ‘'yan haramin Allah, wanda ya sai zo ya taɓa mu. Suna girma da alfahari. Duk mutum ya zo sai ce in tafiya ya ma cikin gari, kai daga nan sai ce an mutanen harami ne. Amma a wajen aiki haji karaba akwai ahbash, akwai wane ne kaza da kaza. Su saboda ƴan harami ne, ko zuwa Arfa ba sa yi a jahiliya. Saboda mene? Wai su ya za su yi na ƴan gari su fita wajen gari, domin Arfa ba cikin gari, ba cikin harami take ba. Yanzu ne kake ganta a cikin garin Makka, amma ba cikin harami take ba. Ina fatan fahimci wani abu. To suna wani alfahari da shi ɗakin Ka'aba ɗin. Samiran, suna masu hira, sai suka yi dare suna ta tattaunawa, ta hajiruna. Sannan kuma a cikin wannan abin a firar sai zama suna alhajar, shine mene? Suna ƙauracewa abin da Allah ya saukar da shi, suna ƙauracewa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna alfahari da kariya da Allah ya ba su, zauna suna fira, amma kuma suna ƙauracewa abin da Allah ya saukar. Akwai kuma tahajjuruna. Tahajjuruna kuma ba tahajjaruna kuma, tahajjuruna shine kuna masu abin nan zancen banza a cikin firar tasu, kuma suna faɗin ƙaulul hajar. Me ƙaulul hajar? Maganganu marasa tauhidi a ciki, maganganu na banza, maganganu rashin hankali.
Ya kuma ci abun ko? Wannan to ayoyi suna magana kan Qurayshawa ne. Bambancin fassarar guda biyu shine wa'ancan malaman suna ganin ai an riga an yi azaba ma da ai musu shine a yaƙin Badar. Shi kuma wasu malaman suna ganin a'a, wannan ihun da za su ringa yi za su yi shi ranar kiyama, za su yi ta cewa rabbana akhrijna minha bani udna fa inna zalimuna, cewa Allah ka hidda mu, idan muka ƙara mu zama azzalimai. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Alhamdulillah.
Allah.
Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Na'am, ya ma.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين؟
Na'am.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون؟ أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
To Allah ya ce afalam yadabbarul qawla, shin me zai sa ba za su sa ido su sa kwakwalwarsu da basirarsu ba su tadabburi na wannan magana? Alƙaula nan labudda ma'anar shi ne alƙur'an. Ƙur'an da Allah ya saukar masa su wannan Quraysha musamman da ake magana a kansu, me yasa ba za su tsaya su tadabbur ba? Me tadabbur? Eh, maimaitawa yawa, imalul fikr fi istinbat wa ta'aqqul wa tafahum ko shine in ka kanta ai daga dubur ne ba baya ba kenan. Ka karanta abu ka biyo baya da nazari a kansa, ka kalli wannan abun, an ce maka kaza, an ce maka kaza, an ce Allah ɗaya bai kamata a bauta kowa ba. Ina fatan fahimta. An ce duk gumakan afar atumul Lata wal Uzza wa manata suka je duk in hiya illa asma'un sammaytumuha. To abin da ake tsammani da aka saukar da ayan nan shine sai ku zauna ku na ku kalli ayoyin nan ku yi nazari a kansu. Ina fatan fahimta. So kullum kun ga addinin musulunci yana amfani mai kenan, yana ƙoƙarin gina hankalin ɗan adam, yana kwaɗaitar da mu wajen hankalin mu kai tafi a banza, mu ringa zama muna nazari muna kallon abubuwa da kyau. Abin da aka kwaɗaitar da su kenan, afalam yadabbarul qawla, shin waɗannan mutane da zama fira da suke a ɗakin Ka'aba, mustakbirina bihi samiran tajiruna, kuna zaune a Ka'aba kuna ta fira kuma kuna alfahari da shi, ko kun yi alfahari da ɓangaren cewa Allah ne ya taimake ku ya ba ku ƙarfi a Ka'aba, amma ga kuma Allah ne ya aiko dan manzo mai an manzo, amma kuna ƙaurace wannan saƙon da aka aiko mashi, tajiruna. To me yasa ba za ku tsaya ku yi tunani a cikin saƙon ba? Madadin wacce fira da za ku je ku yi ta banza, ku zagi wani, ku sha giya, ku yi zancen ba, me yasa ba za ku yi amfani da hankalinku da lokacin ku ne ku yi tunani ba? Kamar da Allah ya ce inna ma a'izukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Ana ce ka gaya masa ina muku wa'azi ne da abu guda ɗaya, ku tashi ko mutum biyu su ware ko mutum ɗaya tafi shi kaɗai ya zauna, ku je ta tafakkaru na ku je ku yi tunani. Allah ce ma bi sahibikum min jinna, wanda aka aiko ku ba mahaukaci ba ne, mahauka tare da shi. So kullum ana so mutane su ringa amfani da hankalinsu wajen fahimtar saƙon Allah, ba wajen yadda ko rashin yadda ba, me saƙon ke ɗauke da shi. Ina fata an fahimci wannan abu. Wanda da yawa kamar da Allah ya ce ka ayyin min ayatin yamuruna alaiha, da yawa ayoyi da aka so suna wuce su amma ba sa nazari akan su, ayoyi kauniya ko kuma qur'aniya. Da haka ana kwaɗaitar da musulmi gaba ɗaya, ba wai sai kafiri ba, kai ma musulmi ana so ka ringa tadabburin magana Allah da Qur'ani, kaga ina ne kake ciki, ina ne ka faɗa, ina ka ci nasara, me ya kamata ka gyara, ka ringa tadabburi. Afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Me yasa ba za su tadabburin Qur'ani ba? Ko Allah ya sa makulli, an sa makulli an kudurin zuciyar ne? Afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Me yasa ba su tadabburin Qur'ani ba? Da a ce littafin nan da ba daga Allah ba ne, da an samu saɓani mai yawa.
Kuma kan mu zama kafirai Allah yake ce mana. Ina fatan fahimta. Allah ka sa mu dace. Afala yatadabbu, afalam yadabbaru qawla, me yasa ba za ta tadabburin wannan magana ba, shi Qur'ani kenan? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalina, ko dai abin da bai zo wa iyayensu na farko ba ne ya zo musu. Ba su da labarin cewa Allah na aiko annabawa? Suna da shi. Sun ce ayin Annabi Ibrahim ne su, ayin Annabi Ismail. Shi kaga suna sani, suna sani kenan. Ba wai wani abu ne da zo ba su taɓa jin labarin shi ba. Jama'a, fahimci abin ko? Tambaya ta biyu, afalam ya ari am lam ya'rifu rasulahu? To ko abin da sa ba su amsa ba, saboda shi dan saƙon ne ba su sani ba. Ba san shi ba ne, suna tantama mutumin kirki ne ko na banza, da gaske yake ko ƙarya yake, yaudar mu zai ko a ba san shi ba ne yasa ba su amsa ba. Domin da wani mai sako ya zo maka wani baka amsa, baka san shi ba, kana da ma kai shakka, ka tsaya sai ka ga yaya lamarin shi zai kasance tukuna. To amma wannan fa sun san baban shi, sun san kakan shi, sun san ƴan uwansa, sun san gaske shi, sun san amanar shi, sun san cikin su kakaf ba mai kirkin sa, duka sun san da wannan abun fa. Shi sa Hirakala ta ba Abu Sufyan, me ya ce mashi abu na farko? Yace kaifa nasabahu fiku, abin da ba tambayin shi kenan. Kun tana hadisin Hirakala? Wannan Abu Sufyan suka je kasuwanci ƙasar Rum, sarkin Rum din ya ce a kawo mai Larabawa, da aka kawo ya ce zai musu tambaya. Tambayar da ya fara musu, Abu ya ce waye fi ku kusa da wannan mutumin da ya ce shi annabi ne? Aka ce ga Abu Sufyan. Ya matsa shi a wajen shi, ya tsammaci za a bashi sojoji sai a yaƙi manzon Allah ne. Ana tambayar sai ce kai ya kuke da shi? Sai ce ai dan uwan shi ne ni. Yace to ya dangantaka shi take a cikin ku? Yace eh, dangantakan shi huwa zufina zo na sabin, mutum ne mai dangantaka babba a cikin mu, dan manyan mutane ne, iyayen shi mutanen kirki uwa da uba, kakarin shi mutanen kirki uwa da uba, mun san shi. Ina fatan fahimta. Haka Abu wannan Ja'far da aka je tattauna tsakanin shi da a gaban Najashi da Amr bin As. Amr bin As lokacin bai musulunta ba, da aka je wajen Najashi za a tattauna. Bayan an tattauna sai Ja'far da zai bayani ya ba da labarin cewa mun zauna muna shan giya, muna cin mushe, muna suna alfasha, suna kaza kaza, sai Allah ya koyar annabi cikin mu, sai ce na arifu nasabahu, mun san dangantakarsa, mun san mutuncinsa, mun san amanarsa, mun san gaskiyarsa, ta ba za mu amsa ba? Ina fata an fahimci wannan abu. Don haka to abin da Allah ke tambaye kafaran nan, am ja'a ma me yake cewa am lam ya'rifu rasulahu, shin da suke kin amsan nan ba su san manzon ba ne? Suna da wata shakka ne, suna gudun ka ayo su ne? A'a, ba ɗaya biyu. Am lam ya'rifu fahum lahu munkiruna, dan haka ne suke inkari, suke kyamar shi dan ba su san shi ba. Kamar da ɗabi'a ɗan adam take, abin da bai sani ba yana jira ya gani tukuna zai kyamace shi. Ina fatan fahimta. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce am lam ya am la yaquluna bihi jinna, ko canzawa suka ce a to eh mun san shi, mun san dangantakar shi, amma hauka ce ta same shi. Wannan ma ƙarya ce. Eh, ita wannan magana dan sun san bai taɓa yin hauka ba, a gidansu ba wani mahaukaci. Am yaquluna bihi janna bal ja'akum bil haqqi. A a abin da yasa duk suke musu suke kaurace mai ba kuma da ya zo masu da gaskiya ne. Wa aktsaruhum lil haqqi karihuna, mafi yawan su kuma makiya gaskiya ne, ba sa santa. Wannan shine yasa ba su imani da manzon Allah ba, ba su imani da Qur'ani ba, saboda kyama da kiyarsu da gaskiya din kawai. Ba sa son a faɗa gaskiya. Dole faɗa gaskiya maki ne kawai wajen su. Allah kyauta. Na'am, wala tabbal haqq.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Na'am, Allah ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum.
Da a ce alhaqqu zai bi son zukatansu kenan. Kaga wancan abin da suke yi, tambayoyin da Allah ya masa kasa ba da amsa, tun daga tambayi afalam yadabbaru qawla am lam ya'rifu rasulahu am yaqulu bi jinna, duka dai yana cewa son zuciya ne kawai a gaban su. To lawittaba alhaqqu ahwa'ahum, da a ce gaskiya za ta koma son zukatansu ake bi, ai la fasadatis samawati wal ardu, da sammai da ƙasa sun lalace gaba ɗaya, wa man fihinna, da wanda kuma suke cin su gaba ɗaya. Bal atainahum bi dhikrihim, a'a, mun zo musu da ambatan su ne, abin da yake tabbatar da ambatan su. Domin yanzu Qur'ani muke karanta, Larabci muke yi. Da ba da Larabci ake karanta ba, wa zai damu da wani Balarabe? Inda da Hausa ake Qur'ani, wa zai san da wani Balarabe? Eh, ba Qur'ani ya tabbatar da Larabci ya tabbatar da su ba? Ba Qur'ani yasa dole muke biyan kuɗi miliyoyi mu tafi can Saudiya ba? Lokacin Hajj Hajj ana ɗan kokorin ana maka abin nan, ko ba haka suke ba? Eh, to wannan ambatan su ne. Bal atainahum bi dhikr, mun zo da abin da ke daraja ce da kima a gare su, ɗaukaka ce gare su. Amma fahum an dhikrihim mu'riduna, su sun kasance masu bijira, masu kau da kai daga wannan ɗaukaka da Allah ya zo musu da ita. Ɗaukakar da ta zo shine Qur'ani ɗin, manzon a cikin su. To amma wannan abin duk ni'imar da Allah masa bazan sai zama suna kaucewa wannan ni'ima ɗin. Allah samu dace. Wasu sun fasara cewa walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, cewa da Allah madaukakin sarki, domin shine al-haqqu, zalik bi anna Allah huwa al-haqqu. To cewa da Allah madaukakin sarki a ce zai biya wa sauye sauye zukatan waɗannan kafirai, Allah fasara da samawati ardu, a ce yadda suke son abubuwa zai gudana. Domin subhanallah, idan an biya wa kafirai, jama'a, an biya wa kafirai, za a bauta Allah ma gaba ɗaya? Ba za a bauta masa ba. Yanzu ba da suka samu iko a bayan ƙasa ba ne komai rikice. Ka kaddara idan da saƙon Allah ne ke jagorantar duniya a yanzu, waɗannan yaƙe-yaƙe da ake nan da can wajen za a yi su? Ba za a yi su ba. Zalunci da ake za a yi? Za a yi ba. Kalwar duk inda aka ce saƙon Allah ya fi ƙarfi a wajen, to an fi samun natsuwa da jin daɗi a wajen. Ka lura, yanzu ka je Saudiya, idan ka fara tuƙa motarka shu yiwu kana tafiya, an ka je daji kaka ji kawai sai ka ɗan samu waje kawai kai faki. Iyaka ɗan sanda in ya zo, yau ce lafiya malam haji? Yake wallahi kawai na gaji ne. To me kake buƙata? Baka da matsala? Kana da abinci? Akwai ruwa? Ba kaza. In ka ce ka aiko abinci ne ya ɗan kare, to ne kake so? Sai ka bashi kuɗi. Ɗan sandan can ka bashi kuɗi, zai je so ya kawo maka. Namunan ka ba su. Me za su ce? Za ce oh, wannan yana da kuɗi, a caje shi. Dan da ma zai taho don da ka bashi ne da sauƙi. Yanzu ka dawo kanka caji kenan ma. Wa ya ce kai fakin a nan wajen? Nan wajen fakin ne? Eh, to wannan zaka biya tara. Za mu je office kana dan Allah ya haƙuri zaka wuce. A ai baka isa ba, sai an tafi office. Ai ta ciniki kamar zaka sai kazan gidansu. Ina fatan fahimta. Amma ka je can ka gani, ba ma wannan ba. Duk tafiya da za ka yi kilometers masu ɗan yawa, to sai ka je ka tada an shaƙe wani waje, an yi gidan mai a wajen, an yi haɗa ɗan restaurant da wajen cin abinci kala-kala. Ina jin ban dai sani ko akwai wajen bacci ba, ko da aba mara kuka dare a wajen. Maiwa har ka samu a wajen ɗan inda za ka kwanta kai bacci ma ka tashi in kana so. Ga masallaci ƙato kuma da AC malam, da liman an aje maka da mai fatawa. Inda ka je haka ake fama da abin nan. Dan talakan can din baya shan irin wahala ba inda talaka ke jin daɗi, in dai ba Libya a da ba lokacin Gaddafi. To ba inda talaka ke jin daɗi da kwanciyar hankali irin ƙasashen Kuwait, Saudiya da wa'annan wuraren. Har Amerika da kake kallo, an ta kallo wani abun, wallahi dan Amerika wahala yake. Domin kaman ke yanzu kina Amerika, yadda ke zo gidanki da mijinki da dan albashin shi na 200,000 yana kula da ku da gida, ana dan ana tafiya lafiya. Billahi bai ke zaki zauna ba sai kin fita ke ma. Kuma aiki ba kala ɗaya ba. Za ki je ki ce kina aiki a gidan wanke-wanke a restaurant, ko wanke-wanke ko kuma sabin, kina kawo abinci na awa 2 ko awa 3. Can ma to wannan kuɗin bai ishe ki ba. Za ki wuce kuma can, su kuma can ana dako ne, ana shigar da kaya kamfani, kwali ake ɗauka. Za ki wuce can wajen, haka za ga ake wahala cikin wahalar tsaya.
Saboda in ka zauna haraji ya cinye, za a ce kaza kaza, kuɗin wuta, kuɗin waya, kuɗin wane ne, haraji, irin abin da Bola Ahmed Tinubu ke nema ya kawo mana a Najeriya, kuma ya kawo charges ga nan Tinubu ya ɗebo ya zuba mana gaba ɗaya, mun ba bayi ba. Ina fatan fahimta. So jama'a, idan har za a biyo ta wanda ba su da imani a bayan ƙasa, to ƙasar ba ce daɗi ba kamar da muke kallo yanzu. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, da a ce gaskiya ko kuma da a ce Allah zai biya son zuciyar nan, ayi la fasadatis samawati wal ardu, da sama ƙasa ta lalace gaba ɗaya, wan fihi na duk da sun lalace, da za a biyo ƙarya, to wallahi wahala za a sha. Kulu ba saboda cewa suka fa manzon Allah ma cika bai shi kamata zama annabi ba a tasu shawarar. To da Allah zai biya musu, kaga ba za a aiko mene ba annabi Muhammad ba kenan. Dan cewa suka laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa Allah bai gano babban mutum a cikin manyan birane guda biyu ba, ko Da'ifa ko kaza, a ce cikin su ne a samu wani zama annabi? Wato su yanzu a wannan a shawara suna da suggestion cewa ba manzo Allah ya kamata zama annabi ba, ya kamata a samu babban mutum ne. To inda an yi haka, kaga da annabi shi ko a wajen Allah, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yaktar, Allah shi ya san inda zai sa manzancin sa. Annabi ya fi kowa dace ya zama annabi, amma kaga da manzo Allah zama kai, inda za a biya musu ba cewa suke bai kamata a yi ko annabi ba, a bari mai rayuwa da molanka, tunanin su kenan. To amma abin ba haka yake ba. Shi sa Allah ya ce afa nadribu ankum dhikra safhan an kuntum qawmal mujrimina, sai mu fasa maka wa'azi, mu fasa sakin dokoki akan ku saboda ku yan iska ne. To sai an saki dokokin, sai an ba da tsari. Allah sa mu dace. Walau tabal haqqu ha'ahum la fasadati samawati wal ardu man fihinna bal atainahum bi dhikrihim fahum an dhikrihim mu'riduna. Mun zo masa da abin da ke ɗaukaka da ambatan su, amma su kaucewa wannan ɗaukakar da ambatan nan suke. Allah ka sa mu dace. Za mu ja birki sai Allah kai mu gobe. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allah ka anshi ibadan mu, ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama, ka sa aljanna firdaus da mu koma a gaure mu ya Allah. Dukkan masu neman addu'o'i, masu turowa da wanda ba a gansu ba, Allah dukka biya kowa buƙatar shi ya Allah. Allah dan rahamaka, dan alqur'ani mai girma, muna tawassuli ka Allah ka biya kowa bukatarsa. Allah ka mana maganin matsalolin mu gaba ɗaya, ka zauna mana da wannan ƙasa lafiya, ka mana maganin fitintunu ga sanan. Fitintunun kuma suna ta dawowa. Yau ga fitina mun ji an ce har a Makarfi. A Makarfin nan, nan Makarfi. Eh? Ban ji ba. Ok, to fitina ga tana Makarfi, an zo ƴan bandi sun zo Makarfi. Ana ta harba harbi, to kagan kana ganin abu nesa nesa. Allah kyauta. Kada Allah sa ka ji an ce ga su can a waje kaza. To Allah ka mana maganin matsalolin ya Allah. Allah ka sa mu zauna lafiya. Allah ka wa asiri, Allah ka shirya mu, ka shirya zuri'ar mu ya Allah. Ka tsare mu, ka tsare mu zuri'ar mu ya Allah. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.